Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. If I need the time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wata babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani maƙudai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, kubar dukanta, kubar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Dadi, to ya za in fita kuma in tafi daɗi ku yi hira bana nan kuma daɗi gaskiya a bari dai ba yanzu ba.
Yanzu ni ba kya nan na yi hira da wani. Ai sai in kina nan.
Na ɗan tasa. Bara na je daɗi.
Kar ki da.
Yanzu zan dawo saboda in sha labari.
Kin ga wannan? Kin ga wannan? Kai. Shakuwan taku dai alhamdulillah haka ake so.
Ya muka ji da abin da ya faru kuma?
To, ya za a yi?
Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kare.
Abin yana faruwa na buga masa na ce to ka ji halin da ake ciki.
Ni ma shine da ya zo gida yake faɗa min na ce aiko ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole ne in zo in yi jaje. Allah ya ƙara kiyaye Abba, Allah ya tsare.
Amin, amin, amin ya Allah.
Allah ya kauda fitina, tsautsayi da asara Allah ya kare.
Amin, amin. Amin, amin.
A ke kika tafi kika banni ba, kika banni ni kaɗai.
Samira kin ji amin aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ta ji amin aiki. Wannan kashi ba na ƙaramin mutum. Kashi ba na mutum.
Anti, kin ga yamma ta yi, bari in zo in gudu, kar mijinki ya dawo ya sama.
A'a, me da sauri kike ta wani gaggawa? A'a, kin ga me kafar ki zaman ki. Mutumin da baya nan? Shi da gidan nan sai nan da kwana 10. Baya nan, ya yi tafiya.
Anti, kwana 10 fa kika ce mijin naki ɗan tafiye-tafiye ne?
Ke dai bari. Ai sai da na aure mutumin nan ga miki kawai sai ya tsira tafiye-tafiye. Ni da duk ban san yana tafiya ba. Muna yin aure sa da ya tsiro wani shi dan tafiye-tafiye ne.
To, ikon Allah. Wai wata sabuwa. Yanzu mijin naki dama ɗanta, amma dai anti baki sani ba kika aure shi. Ni yadda na san ki da ba a miki ƙarya, sai da aka samu wanda ya miki ƙarya anti.
Ke yarinya ce, baki san komai ba. Ai namijin kenan. Ai duk wayanki da tunaninki da girmanki da shekarunki. Namiji sai kiga dan ƙarami ya zo ya raina miki hankali.
Ai kwa ni na yi mamaki.
Kin ga da bambancin kenan da Allah ya tsakanin mace da namiji. Amma ba damuwa fa, Sadiya ce. Ina da target a kansa.
To anti, ni bara in ci.
To, sai yaushe?
Eh to yanzu kan sai na ƙara dawowa kawai zan ce, amma dai zan dawo tun da ke kaɗai ce.
To ba damuwa, sai na ji ko? Ki gaida gida.
To sai an jima.
Ki biya wancan ɗakin za ki ga kuɗi na ajiye. Sai ki hau mota.
To anti, na gode.
Za ki gan shi akan madubi.
Salamu alaikum. Bulki? Bulki? Ah. Nan? Ko sai na kawo miki ƙofa ne? To. Gaskiya ne. Yawwa. Yaya? Yawwa sannu. To, yaya gidan dai? Alhamdulillah.
A'a. Alhaji na ga yau fara'a ta yi wata a cikin fuskanka ne ko akwai wani labari mai daɗi ne?
Akwai. Gaskiya akwai.
Ya kamata a bani na sha.
Bilkisu, labari da kike ji ake dan zuwa wani a dan zagowa dan bincina miki a dan abu nan ɗinki.
Na'am.
To gaskiya ne.
Ban fahimta ba.
Wato ina nufin labarin sake aure na da Hajiya Rabi ta dawo gidan nan. To gaskiya ne.
Eh?
Magana Hajiya Rabi. Shi yasa na ga to ya kamata in zo in miki cikakken bayani. Sai mu zauna da ke sai mu tattauna mu ga ya za mu tunkara abin.
Alhaji, yanzu wannan labarin ka kawo min shine kake sa ni ina farin ciki ina ta dariya kana ta walwala kamar ka kawo min labarin arziki? Dama duk abubuwan da mutane suke faɗa gaskiya ne, ka dinga ƙaryata ni ka dinga cewa ina zuzzuga mutane, ashe gaskiya ne? Gashi yanzu ka zo kana faɗa min?
To ai wannan dama ina ta gaggaya miki ne saboda ba a gama tsara abin da ya kamata ba. Ko?
Gaskiya Alhaji baka da tausayi. Kwata-kwata baka jin tausayi na. To wallahi ba dai ni ba. Sai dai in bi mahaifiyata inda ta tafi. Kai bar ma ka ji ba ma wani zancen mutuwa, bar ma ka jin faɗa maka Alhaji. Wallahi sai dai ka sake ni in bar cikin gidanka. Sai dai ka sake ni.
To wai ni abu da ban gane ba. Yanzu kin banda abinki? Me ya kama magana ta da jijiyar wuya har kina magana sai dai ki bar gida ko kuma sai bayan ba rage ko me abin ya zama haka?
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni na rasa ma wannan wani irin zuciya ne da kai wallahi. Zuciya sai ka ce irin ta kafiran da.
Ni ki ga wannan kalmar?
Na gaya maka.
Ke barki.
Kai Alhaji.
Ha.
Yawwa.
Ga hanya.
Kai, mun gode wa Allah.
An sha hanya.
An sha hanya. Ina fatan dai na bar ki da na barki lafiya, na same ki lafiya babu damuwa.
Lafiya ƙwarai.
To masha Allah.
Da na fara tunanin fa zan bi ka.
Ina zaki zo? Ai ke yanzu yanda nake tarere nan taki nake ɓoye ki, ai bana son tun da wuri yanzu a ce mutane sun fara ganin wace ce ke.
A zan je yi musu ban gajiya mana.
Wace irin ban gajiya? Yaushe aka yi abin? Dudu dubin ko sati 3 fa mu yi ba.
Sati ko wata.
To watan mu nawa?
Kai, zai fa yi nan da wata 5 haka fa zuwa 6.
Kai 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 kai. Lokaci ba wuya. Ki ce da ina can ma na shanta ke a Kano. In ma haihuwa ce kawai sai dai a ce min to dawo an sauka.
Ai da, ai.
To ai me? A to na kuma gane. A'a. To Ubangiji Allah ya raba lafiya, Allah sauke mu lafiya. Ke ki ce irin duk irin laulayin nan ma na mata ke ba kya yin shi.
A ai da ke baban muka gada. Mama na ni ba ta wani laulayi ko sai dai a ganta da cikin ta ya girma.
Gara basa. Kin san sunan ku kuwa? Ai taken ku shine aljihuna ya huta.
To. Wallahi a'a. Ai ina Allah ya sa na sauka lafiya. Idan Allah ya sauke ni lafiya, duk sai na maka lissafi ɗaya ɗaya duk sai an yi ramuwa.
Ki ce ran da aka sauka shikenan fanshiya za a yi.
A sai na fanshi.
To Allah ba mu yanda za mu yi. Ubangiji Allah ya sauke mu lafiya.
Ya sauke mu kuma?
A yi mana. Ai dan magidanci iyalinsa ta samu juna biyu yana ganin kamar a kanta yake. Shi ma sannan a hankali ranar duk da ta sauka to shi kuma lokacin shi kuma ya fara nashi. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu.
Anti Bilki, na ganki kin yi shiru alamun akwai wani da abin da yake kuma faruwa sai.
Asma'u, ina cikin wani hali mawuyaci. Ina cikin damuwa Asma'u.
Menene kuma ya ƙara faruwa?
Duk lokacin da na yi ƙoƙarin ture wannan damuwar daga zuciyata, idan na ƙara tuna wani abu, sai in ga abin ya dawo min sabo. Na rasa yacce zan yi da rayuwata.
Anti Bilki, dan girman Allah, ki daina damun kanki da wayannan tunane-tunane. Dan Allah dan Annabi ki sama wa kanki lafiya. Ni kawai ma mafita gara ki tashi mu tafi asibiti. Mu je kawai likita ya duba ki ya gaya mana asalin meye ne yake damun ki. Yau matsala, gobe matsala, ga ki kina cikin wani irin yanayi wanda in ba a yi wasa ba sai a rasa ki gaba ɗaya. Kawai ki tashi mu tafi asibiti.
Asma'u kenan. Cutata ba ta zuwa asibiti ba ce. Alhaji shi kaɗai ne zai iya sani in daina wannan damuwa idan har ya janye magana aurensu da Hajiya Rabi. Ki duba ki ga matan nan. Ba ta da kirki, ba ta da mutunci, ba ƙaunar mu take ba. Yanzu ki kalli halin da nake ciki, duk ita ce sanadiyya.
Yanzu idan ta dawo cikin gidan nan ya zan yi da rayuwata? Ina zan saka kaina?
Na sani Anti Bilki, kuma dole ki shiga cikin wani hali Anti Bilki. Amma dan Allah Anti Bilki, ki rage wa kanki damuwa. Dan Allah ki sassauta zuciyanki, kin san halin shi tun da ya riga ya tattago maganar nan ba wanda ya isa ya sa shi ya barta. Kawai abin da zai yi tun da kin ce ba za ki je asibiti ba. Matsalan ki ba ta asibiti ba ne, dan Allah dan Annabi ki sa wa zuciyanki salama. Bari in je in kawo miki ruwa ki sha. Kin ta ji sanyi.
Mama ga ruwa. Ga ruwa mama.
Ba na sha, ba zan sha ruwa ba. Maciji ne ya sare ni sai ta ɗiɗɗika min ruwa. Wayo Allah na.
Kuma ke kika ce a kawo miki ruwa.
Zafi nake ji ni fifita na ce amma. Wayo zafi. Wayo zafi. Zafi. Zafi.
Sannu mama.
Wayo. Wayo Allah. Wayo kin fesan kankara. Kankara sanyi. Sanyi. Wayo sabon mayafi.
To mama.
Sabon mayafi sanyi. Wayo sanyi. Oh. Oh.
Sannu mama.
Oh. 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 Oh.
Sannu mama.
Hakan. Hakan hakan.
Akai.
Wayo sanyi. Oh.
Sannu mama.
Oh.
Sannu.
Oh. Oh.
Mama sannu.
Babu ragowar ɗan kifin nan.
Sannu.
Yawwa. Yaya? Yi magana mana, menene me ya faru?
Abba, kaga Anti Bilki ce. Na dawo na tarar da ita a cikin wani irin mawuyacin hali. Na tambaye ta me yake damunta, ta ce min tana cikin matsala sosai. Zuciyarta ma yana buga mata daga sauri da sauri. Na ce mata Abba mu je asibiti, amma ta ce min ba haka ba. Dan Allah Abba ka taimaka a kai ta asibiti a duba meye ne yake damunta.
Kin ga? In dai har abada Bilki ba ta cire abin da yake cikin zuciyarta ba, ta dinga zama a cikin wani halin kenan. Ita kenan kullum a ɗan gutsuru tsoma, a ɗan faɗi wani abu, ta ɗauka ta sa'ar ta riƙe abin da bata gama tabbatar da shi ba tukunna ya zo ya dame ta. To in dai haka za ta ci gaba da yi kuwa har abada ba ita ba sa.
Abba wallahi tana cikin wani hali, dan Allah Abba a taimaka mata dai Abba.
Dan rufe mutane baki. Ba wani magana asibiti za a kai ta, in za ta cire wani abu da zuciyarta wani sa a kanta ta cire.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Bilkisu, ina so in gaya miki. Duk abin da nake ta gaya miki, nake sanar da ki. Kar ki ɗaga hankalinki, kar ki shiga ciki domin ke kar ki samu damuwa. To na ga alama ba biki damu da wannan ba. To ina so in tabbatar miki da cewa in kika ci gaba da wannan tsarin tafiyar a haka, to da abin da za miki ba ke kika sa kanki a ciki, ke kika jawo kanki kuma ke kika jefa kanki.
Ban gane duk abin da na same ni ni na jefa kaina na siya ba. Idan damuwar da take cikin zuciyata ni na sa kaina. Larurar da ta samu ƙafana ni na sa kaina kenan. Idan har larurar da take ƙafana ni na sa kaina, to wane ne dalilin zuwa na cikin gidan nan? Kai ne.
Bilkisu, duk abin da kike faɗa ni na sani. Dan dai maganar auren da zan yi da Hajiya Rabi ko? To ina so in gaya miki, ba gudu ba ja da baya, ba fashi. Ya tunkaro kuma sai na yi abina, dan gara maki sani tun yanzu kuma ki shirya zama da ita.
Marainiya, marainiya, marainiya
Alhaji kenan. A shirye nake.
tunda marainiya
Amma idan har kaga ka dawo da Hajiya Rabi cikin gidan nan, to sai ta tona wannan asirin da take cewa za ta tona.
dukanta
Idan kuma ba a yi haka ba, za ta dawo cikin gidan nan, amma ni bana ciki.
ki daina kuka.
In ko kaga matuƙar bata bayyana shi ba, to ba ita ba cikin gidan nan.
An kai muke Allah na kallo.
Wato,
Marainiya, marainiya.
kin yi bayani mai kyau na ji. Da nakan kau da kai ga wasu abubuwa da suke faruwa game da Bilkisu. Amma yanzu lallai ya kamata in ɗauki mataki akan abubuwan da ke faruwa da Bilkisu. Ba don komai ba, Bilkisu tunda Allah Ubangiji ya jarabce ta da wannan yanayi da ta samu kanta a ciki, tana da buƙatar lallashi kuma ya zama ana kwantar mata da hankalinta.
Gaskiya dai Daddy, wallahi Daddy, Anti Bilki tana cikin wani mawuyacin hali. Tana cikin matsala Daddy. Daddy, wallahi gara a je a ɗauke ta a kai ta asibiti. Saboda ka san wannan mijin nata ba ɗaukan ta zai iya kai ta asibiti ba. Hasali bai damu da lafiyanta ba wallahi Daddy. Ni tsoro na kar mu je mu rasa ta wallahi.
Wato, shi ya sanya aka ce yaro yaro ne, ko ɗan giwa ne. Ina so ki gane wani abu, ke yarinya ce. Wannan ba maganar wai a kai ta asibiti ba ne. Abin da yake damun Bilkisu ba na a kai ta asibiti ba ne wajen likita ko a kwantar da ita a asibiti. Ba shi ne magani ba. Wato, abin da mijinta ya je kira kito na magana aure, to shi ne matsalar Bilkisu. Yau da zai yi huɓɓasa ya janye magana neman auren nan da ya je ya tarkato wa kansa. Tabbas ina gaya miki Bilkisu ta warke.
To Daddy, me zai hana kai ka je ka same shi, ka zauna kai da shi ku tattauna Daddy, ka hana shi wannan auren. Saboda wallahi Daddy gaskiya mu fa muna buƙatar ta. Shi kuma na ga kamar baya buƙatar ta a rayuwar nan, gara kawai ka sa shi ya fasa. In dai hakan zai bata zaman lafiya.
To ai kin ga magana ki ta yarinta ce. Ta ya za a yi in je in samu Alhaji Isa in masa dole? Ai ba yaro ba ne, shi ma babban mutum ne. Abin da za a yi guda ɗaya ne. Zan je in same shi in ji shin wannan yarinya da yake so ya aura ko wannan mata da yake so ya aura wace ce, wane gida ta fito, wace irin tarbiyya ta samu a gida. Idan daga babban gida ta fito gidan tarbiyya, ba yadda za a yi ya aure ta ya kawo ta. Za mu zauna da Bilkisu mu ba ta haƙuri mu lallashe ta. Kar ki yadda ɓacin rai ya zauna miki a zuciya zuwa wani tsawon lokaci.
To Daddy.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya kawo mana mafita a cikin gaggawa.
Amin.
A'a. Ya za ka zo nan kuma ka zauna a ƙasa?
Ya zan yi? Na riga na gaji ne. Na gaji da kewaye-kewayen nemo miki wannan naman kan ne. Shi yasa na gaji na zo nan na zauna nake huta.
Ta za a yi? Ni dai gaskiya fita za ka yi ka je ka ƙara nemo. Na fi kasa cin komi. Tun ɗazu sai motsi yake ta min a ciki ban ci komi ba. Haba.
In ce muku ba ma wai unguwan nan ba, duk garin nan ma ni na kewaya ba inda na san an wata haihuwar ma tun da dai kin dage akan wannan abun. Ni na kewaya ba inda na samu wannan abun.
To yanzu ya kake so a yi? Dan Allah ka taimaka ka tashi ka daɗa zagayawa. Wallahi in ban ci naman kan nan ba Allah da matsala.
To dai shikenan na ji tunda dai ke kin dage sai kin ci kai kin samu romo. To tunda haka ne ke ma sai dai ki haihu yanzu. Buƙatar ki kike so ta biya, ni ma in kika haihu yanzu duk inda naman kan ki sai a je a nemo a kawo miki a baki kici.
Ni kake ce in haihu yanzu? Kai kanka ba za ka so ai a haihu yanzu ba. Allah ne kaddara sai ya kai wata 9 ne. Na haka sai ya kai zan haifi abuna. Ni dai kawai ka tashi yanzu a hanzarta. Duk ka wani ɓata rai ka zo ka zauna a ƙasa sai ka ce wani mara gata. Ka san yanzu ya za a yi? Tunda dai na ga ka ɗau zafi.
Mu je ɗaki, akwai ruwa mai sanyi a firij.
Daɗi na da ke kenan. In kin faranta ma dai sai kin ɗauko baƙin dai kin ɗora dai. To yanzu shikenan na ji. Tunda dai kin dage akan roman nan, ni yanzu in na kintsa zan je duk inda naman kan ike a samo miki kan ma ki zo ki bararraka ki sha romo yadda kike so. Ko ba shikenan ba dai a huta.
Tashi mu je ka sha ruwa. Mu je ka sha.
Ki Aisha kamar ke kaɗai ce farkon mai samun juna biyu. Tsarfan yau daban, ta gobe daban. Yau in aka buga ka arewa, gobe a jefa ka kudu, jibi a.
Ciki fa kala kala ne.
أنت القوي ونحن الضعفاء إليك. أنت العزيز ونحن الأذلاء إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك.
A'a. Ya ina ta kiran waya in ki a ɗaga ne. Sabi fa da Allah fa. Eh? Wayar da ko na buga ko ban buga ba za a kira ni? Shiru shiru. Bari dan sake kira.
أنت القوي ونحن الضعفاء إليك. أنت العزيز ونحن الأذلاء إليك.
Ka ɗaga wayar mana. A'a.
أنت العزيز ونحن الأذلاء.
Wallahi da ba a kashe ba. Da sai na ɗaga, in na ji kuma ba daidai ba wallahi sai na yi rashin mutunci.
Subhanallah. Me yake damun Barau ne? Eh?
Shi kuma bari zai shigo ya same ni. Sai ya gaya min dalilin da yasa za take ta kiran.
Eh? Amma wani abun ne ba sai a kira ni a sanar da ni ba? To ni tsakani da Allah ina zan je in tambaya? Eh? Ina zan je in tambayi Alhaji Barau ina ya je? Ina ya shiga? Wa zan tambaya?
Duk Alhaji, ina so mu yi magana da kai dama.
To, ina jinki.
Dan Allah ina so ka gaya min duk abubuwan da baka so saboda in kiyaye shi. Don wallahi ba na so a yi min kishiya, ba na son magana kishiya.
Kai, Shamsiyya kenan. Zancen nan mun yi shi tun kafin mu yi aure. Ranar da aka fara kayan gidan nan, mun yi zancen nan. Ban sati ba, mun yi zancen nan. Ko da yaushe zance da ya ki karewa? To ki kwantar da hankalinki. Ni fa tun da na a raina na ji cewa ni na sallama miki kaina. To ke ma ki ɗauka cewar ba ki da wani wanda ya wuce ni. Haba. Kuma sannan ita wannan harka da ke ganin ta, kar ki matsanta ki ɗauke kanki kwata-kwata daga kan abin da baki sani ba. Duk abin da baki sani ba to kanki matsanta cewa sai kin bi diddigi sai a samu matsala.
Alhaji ka ɗaga mana, ba daɗi dai mutum ya kira waya ba ɗaga ba, ba daɗi. Ka ɗaga.
Kyale su. Zance ne an yi shi an wuce wajen kuma a yi ta bibiyar ka da waya sai an sake yin shi. Ki bar zancen nan kawai. Duk abin da baki sani ba, abin da kuma baki fahimta ba ina gaya miki. Yanzu fa na gama miki zancen nan. Ɗauke kanki daga kanshi kawai. Bincike ba naki ba ne.
Dan Allah Alhaji ka ɗaga.
Don Allah ina cikin masallaci ne, in na fito zan kirawo. Kin san in ba ka gaya mata, in ba ka gaya musu ba sai a yi ta damun ka. Yanzu yanzu ina faɗa da subhanallah subhanallah subhanallah. Ni ina tare da ke, yaushe wata waya za ta ɗauke mun hankali? Ni fa in muna tare da ke gabaki ɗaya komai aje shi nake. In kin ga wani abu mai muhimmanci a wajena to Hajiya ce ta kirawo. Idan Hajiya ta kirawo to dole hankali na ya tashi in shiga in fita in koma gefe.
Hai alhamdulillah har na ji daɗi.
Yi wallahi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, Marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki?